Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku. Ina so ne za mu ɗan yi tsokaci ne dangane da halin da al'umma suka tsinci kansu a ciki a duniya na ainihin wannan cuta na coronavirus. Musamman ma muna Afirka, kasance abun bai yi tsanani ba kamar yadda ya tsanani a sauran ƙasashen duniya da ake ta mutuwa kamar su Italy, China ɗin da America da makamantansu. Amma a Afirka, musamman ma a nan ƙasarmu Najeriya, za mu iya cewa mun gode ma Allah, abun bai tsanani can can ba da makamantansu. Amma dai kamar yadda rahotanni suke bayyana ko kuma suke fitowa, akan ɗan samu nadiran nan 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 haka akan samu ainihin cases na wannan shi coronavirus ɗin. To akwai za mu iya cewa wanda suka yi bincike dangane da abin da ya shafi ainihin yadda wannan cuta yake yaɗuwa. Duk da mun sani wani suna ganin kamar an takura musu ne rashin cewa a fita haka a je a yi zirga-zirga da ainihin makamantansu. To wannan ba ainihin takura ba ne, inda za mu iya ganin yadda al'umma suke mutuwa a sauran ƙasashen duniya. Masu bincike a China sun yi amfani da ɗakin bincike da kuma ainihin na'urar ɗaukar hoto, kyamara na musamman, domin ainihin gano yadda wannan cuta zai yi saurin yaɗuwa da kuma yadda za a iya daƙile shi. A kamar yadda ake iya gani, sun yi amfani da wannan na'ura ne gurin yadda za a ga mutum ne haka zai iya shiga, sai amfani da yadda ake amfani da ainihin, za mu iya cewa numfashi ko tari ko atishawa da makamantansu, inda suka yi amfani da yadda ainihin idan mutum ya yi atishawa, kamar yadda za mu iya kalla a wannan bidiyo ɗin, inda aka fara binciken, a ido bai iya ganin wasu ƙwayoyi da suke iya fita daga bakin mutum a lokacin da atishawa ko tari ko kuma numfashi mai ƙarfi. To amma wannan na'ura na kyamara ɗin nan an yi amfani da shi ne gurin gano wayansu abubuwa da suke fita daga ainihin bakin mutum a lokacin da ya atishawa. Kamar yadda muke iya gani, wannan bawan Allah an yi gwaji ne akan shi inda ya atishawa. A ku ganin idon ku za ku iya gani kila ko ɗan majina ne da wasu abubuwa suka fito. To amma da aka yi amfani da wancan kyamara ɗin gurin gano ainihin abin da aka fito, bari mu ga yadda ainihin irin kyamarar ya nuna yadda ainihin irin ababe, wato particles, ƙananan abubuwa ne wanda ba a iya gani da ido suka fito. Sannan kuma muka koma ta bayan shi, aka sa kyamarar ta ƙeyan shi, ya sake yin atishawa ɗin nan, za ku iya ganin yadda ainihin wasu abubuwa suke fitowa ƙanana daga bakin shi haka, kamar yadda kuke iya gani haka a cikin shi wannan kyamara ɗin. Wato wannan abu an yi shi ne domin a gwada ma mutane cewa illan yin atishawa ba tare da ainihin rufe baki ba, ga irin abubuwan da zai fito. Kuma wannan in ya fito, idan aka yi rashin dace gurin babu iska, to wannan ƙwayoyin haka zai riƙa shiga, zai riƙa bi. Haka kazalika idan mutane biyu suka zauna ko fiye da haka suna tattaunawa, kamar yadda wannan muka gani suna zama haka, wato suka zauna suna tattaunawa tsakankanin su haka, idan mutum yana magana da ƙarfi, kamar ni yanzu haka da nake magana nan haka da ƙarfi, to wasu abubuwa suna fitowa a bakina wanda yake ido ba zai gani ba, sai an yi amfani da wannan kyamara. Kamar da muke iya gani yanzu haka, za a ga wasu abubuwa suna fita daga bakin su. To idan aka yi rashin dace ɗakin babu iska ko kuma babu inda iska zai riƙa yawo, to wannan zai iya bayuwa ga ni idan misali, Allah shi kyauta, ina da wani cuta haka mai cutarwa, to wanda yake kusa da ni in ba shi da shi zai iya shaƙa, shikenan kuma kaga ya yi sanadiyyar samun wannan ainihin cuta. Misali yanzu a ɗaki ne na misali a ce aji, makaranta kenan, mutum ɗaya zai iya sa mutane 10 su kamu a cikin 'yan mintoci kaɗan. Misali yanzu za mu iya ganin a ɗaki ne haka na aji inda mutane suke fiye da za mu iya cewa 10, sai mutum ɗaya ya yi tari. To wannan tarin da mutum ɗaya ɗin nan ya yi zai iya bayuwa fiye da ainihin mutane 10 su ma su kamu. Kamar yadda muke iya gani, ana kwatantawa ne yadda in yayi tari haka, to za ka ga wasu abubuwa sun fito daga ainihin tarin nashi. Mafi yawanci za ka ga sun faɗi ƙasa, to amma kaɗan daga ciki za su iya yawo a cikin iska, wanda ke shine zai iya bayuwa haka wayanda suke tare da shi a wannan ɗakin haka, ko aji ne ko dai ɗaki ne ko dai wani guri wanda ke babu iska sosai, to nan da nan za ka ga wayannan su ma sun shaƙi wannan. In aka yi rashin dace, kamar da na ce ne, wannan wanda ya yi tarin nan ko atishawa yana da cuta, to nan da nan za ka ga wayancan sun kama. To ɗauka yanzu mutum ɗaya da muke gani ya sa ma mutane, za mu iya cewa 10. To kowane ɗaya kuma Allah kaɗai ya san inda zai je ainihin shi ma in ya yi numfashin mai ƙarfi ko ya yi atishawa ko ya yi tari ko kuma ya yi magana, wani ma zai iya kamuwa. Wannan shi ne dalilin da yasa za ka ga likitocin duniya suna cewa a taƙaita ainihin kusantar juna, a taƙaita haɗuwa. Shi yasa aka ce a yi haƙuri da zuwa kasuwa, a yi haƙuri da zuwa gurin aiki da makamantansu, saboda ba a iya gane wane ne yake da wannan cuta na coronavirus ko kuma wani ma cuta dai makamancin shi. To wannan mun kawo muku ne domin a A gane kada a riƙa fishi a ce ai an killace mu a gida, ba abin da za mu ci, kaza kaza da makamantansu. Mu gode ma Allah, mu nan Afirka, musamman ma a nan Najeriya, za mu iya cewa Allah ya taƙaita mana yawan ainihin mace-mace da ainihin kama da wannan cuta. To muna fata wannan ɗan tsokaci da muka yi, wannan bidiyo da muka kawo, zai ɗan sa mutane hankalin su ya ɗan kwanta, kuma a nisanci ainihin cunkoso a guri ɗaya da kuma makamantansu. In za a yi tari ko atishawa, a rufe baki ko kuma amfani da nan kamar yadda likitoci suke faɗa, a yawaita buɗe windoji da ƙofuna haka, inda a ƙofofi inda iska zai yawan ainihin fita yana shiga, musamman aƙalla a ce kowane awa ɗaya a riƙa buɗe abin nan iska, ƙofa haka ya samu cross ventilation da makamantansu. Muna fata in aka kalli wannan za a yi ƙoƙari a yi mana sharing ɗin shi, kuma a yi subscribing, a yi liking, a yi commenting a Salinga TV 1. Mun gode ƙwarai da gaske. Naku Salisu wanda ke cewa sai a dakace mu kuma a wani shiri na gaba. Mun gode ƙwarai da gaske.